أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratul Luqman. Suratul Luqman ita ce sura ta 31 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, tana ɗauke da ayoyi 34. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 5. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 6, faɗin Allah ta'ala: wa minan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce: wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi. Daga cikin mutane akwai wanda yake sayan wato zance mai shagaltarwa, liyudilla an sabilillah, domin ya batar daga hanyar Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wa yattakhidha huzwa, kuma ya riƙe ta abin izgili. Ulaika lahum azabun muhin, wayannan suna da azaba ta wulakanci. Wa idza tutla alaihi ayatuna, kuma idan ana karanta mashi ayoyinmu, walla mustakbiran, sai ya juya baya na mai girman kai, ka allam yasma'aha, kamar bai ji su ba, ka anna fi udhunaihi waqara, kamar dai a cikin kunnuwan shi akwai danniya. Fa bashirhu bi azabin alim, to ka mashi albishir da azaba mai radadi. Allah ta'ala ya ce: wa minan nasi man yashtari lahawal hadith. Kamar yadda ya gabata mun karanta cewa wa minan nas mahi yawanci a cikin Alkur'ani tana zuwa ne don zargi. Idan Allah ya ce wa minan nas, to zargi ne yake biyo baya yawancin ayoyin Alkur'ani. Kamar yadda Allah ya ce: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kamar yadda Allah ya ce: wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Haka wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf. To yawanci cikin Alqur'ani in Allah ya ce wa minan nas, to a sabon Alqur'ani abin da yake biyo baya zargi ne. Yasa nan ma zargi ne Allah ta'ala yayi. Yace wa minan nas, akwai daga cikin mutane, man yashtari lahawal hadith, wanda yake sayan zance mai shagaltarwa, shine lahawal hadith, zancen da yake shagaltarwa, ya shagaltar da kai game da Alkur'ani, ya shagaltar da kai game da gaskiya. Akwai daga cikin mutane wanda yake sayan wannan zance. Me yasa yake sayan shi? Li yudilla an sabilillah, domin ya batar daga hanyar Allah. Wannan lamun mun sha karanta irin ta, ita ce lamul aqiba was sayrura, ma'ana domin ya zamo ƙarshen lamari shine ya batar da wasu daga hanyar Allah. To in an ce li yudilla, ma'ana li yudilla ghayrahu, dan ya batar da wani shi, to shi ke na batacce ne, domin sai in ya bace shi sannan zai yi ƙoƙarin batar da wani. Bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, ma'ana babu wata hujja da yake da ita. Wa yattakhidha huzwa, kuma ya riki ayoyin Allah abin izgili.
Ula'ika lahum azabun muhin. Allah ya ce wa'annan masu irin wannan ɗabi'u to suna da azaba wadda take azaba ce ta wulakanci wadda Allah ya musu tanadi. Malamai sun ce wannan aya an saukar da ita ne akan Nadru ibn al-Harith. Nadru ibn al-Harith daga cikin kafiran Makka kenan. Nadr ya kasance yana sayan mamata masu waƙa bayi, kenan ku yangu wanda suke ƙwararru wajen waƙa, sai ya sawo su. Idan ya samu labarin wani mutum yana sanya musulunta, sai ya je ya jawo shi, ya ce taho mu tai. Idan ya zo da shi gida, sai ya haɗa shi da wata daga cikin wato 'yan matan da ya sawo masu waƙa. In ya haɗa shi da ita, sai ce ba shi abinci, sai ta je ta shirya mai abinci sosai, ta zo ta kawo mai. Ya ce kawo mai giya, ta kawo mai giya ya kurɓa sosai, ya ce mata to mai waƙa. Sai ta yi taran gwada tana mai waƙa, yana jin daɗi. Sai ya ce mashi to ka ga wagga ni'imai da na kawo ka cikinta ta hi abin da Muhammad yake kiran ka zuwa gare shi, na ka je ka yi azumi, ka je ka yi sallah, ka je ka ɗora yaƙi gaban shi. Sai malamai suka ce kan shi ne aka saukar da wa minan nasi man yashtari lahawal hadith. Kaga a nan shi yasa Imam al-Qurtubi da ya zo fassarawa ya ce wa minan nasi man yashtari za lahawil hadith. Ma'ana daga cikin mutane akwai wanda yake sawo ma'abucin wato zance wanda yake shagaltarwa. Kenan sai zama wa minan nasi man yashtari za lahawil hadis ko yashtari zati lahawil hadis. Daga cikin mutane akwai wanda yake sawo bayi waɗanda suke da zance mai shagaltar da mutane daga Alƙur'ani. Wannan dalilin yasa malaman tafsiri suka ce lahawul hadisi a cikin wannan aya baya da fassara sai waƙa. Suka ce abin da ake da lahawul hadisi shine waƙa. Naka wannan aya ita ce ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani guda uku wanda suka haramta waƙa. Suka nuna waƙa haramun ci, musamman waƙar da take haɗe da kiɗe-kiɗe, kuma ya zama maganganun da ke cikinta ba maganganu ba ne masu ma'ana. Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda Abu Sahaba ya tambaye shi, ya ce menene ake nihi da lahawul hadis? Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wallazi la ilaha illa huwa innama huwa al-ghina. Ya maimaita haka sau uku, ya ce na rantse da Allah wanda babu abun bauta da cancanta sai shi, wallahi babu abun da ake nihi da lahawul hadisi sai waƙa. Haka Abdullahi dan Mas'udi ya faɗi, ya maimaita, ya maimaita, yana kulma rantsuwa da Allah don ya tabbatar da baya kwankwanto akan cewa waƙa ita ce lahawul hadisi cikin wannan aya. To wannan dalilin ne yasa mahi yawan malaman tafsiri suka fassara lahawul hadisi kai tsaye da alghina'u, cewa shine waƙa. Waƙa ita ce lahawul hadisi. Wannan tafsirin an samo shi daga wannan sahabin Abdullahi dan Mas'ud, an samo shi daga Abdullahi ibn Abbas, an samo shi daga Abdullahi Ibn Umar, haka cikin tabi'ai manya-manyan tabi'ai an samu wannan tafsirin daga Sa'idu ibn Jubair, ya fassara cewa lahawul hadis waƙa ake nihi. Haka ma an samu wannan tafsirin daga Mujahid, haka ma an samu wannan tafsirin daga Ikrima, haka ma an samu wannan tafsirin daga Maimun, an samu wannan tafsirin daga tabi'ai masu tarin yawa. Sun fassara lahawul hadisi da cewa waƙa ita ce lahawul hadisi. To kuma kankat manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi wanda yake da daraja ta Hasan, wanda yake cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku dora sayo wato kuyangu masu waƙa, kar ku saye su, kar ku saida su, kar ku yi kasuwanci da sha'aninsu, lalle yin haka haramun ne. Akan shi Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadis. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Alwahidi rahimahullahu ta'ala ya ce mahi yawan malaman fassara Alƙur'ani tun daga sahabbai kan tabi'ai sun je akan fassara lahawul hadisi da cewa waƙa ce. To shi yasa kaga waƙa, duk wanda ya shagaltu game da sauraron waƙa to tana hana shi sauraron Alƙur'ani. Me yasa kake ganin in ka buɗe salulan mutum kaga cike take da waƙe-waƙe, to insha Allah sai ka nemi Qur'ani ka rasa ciki. In kuma akwai Qur'anin to aje ne yake. In ka tambaye shi sharaban shi da ya kunna ya saurara, wallahi zaka ji bai sauraron shi, saboda waƙe-waƙe wanda aka haɗa da kaɗe-kaɗe, musamman da kayan kiɗa tun irin na da balle irin na zamani. To idan ka haɗa su da Alƙur'ani kishiyoyin juna ne.
Dole ne duk mutumin da sauraron waƙe-waƙe suka hirin jaye a gare shi, sai ka same shi yana da nisa game da Alƙur'ani, wannan babu makawa. Duk mutumin da kuma Alƙur'ani ya hirin jaye tattare da shi, to sai ka same shi yana da nisa game da sauraron waƙe-waƙe. Ka san yanzu wasu waƙe-waƙe ke da kwai na shegantaka, sai mutum ya ce maka music Islamic ne. Music Islamic ne. Ka ji abin da piano da kayan kiɗa da komi, wa ma ce ma music Islamic. Saboda tsabar rena Allah, wani ma yana faɗin la ilaha illallah yana buga ganga, sai ka ce shine dujalu na ƙarshen zamani. To shi yasa malaman tafsiri da suka yi bayanin cewa wannan aya tana zance akan cewa haramun ne waƙa, to zancen ya kusa zama ijma'i wajen malamai. Domin akwai ayoyi guda uku cikin Ƙur'ani wanda malamai suke kafa hujja da su, dukkaninsu an samo daga magabata sun fassara ayar da cewa ƙararrawa waƙa ake ni. Banda wannan aya ta farko, akwai ayar da take ƙarshen suratul Najmi, wa antum samiduna. Abdullahi bin Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce samiduna mughannuna ake nihi, kuna masu waƙa. Yace domin saboda asumud a yaren Himyar Larabawa, wannan kabilai su idan sun ce asamudu kai tsaye waƙa suke nihi. Yace akan wannan yaran ne Allah ya saukar da wa antum samiduna, domin mutane suna shagaltuwa da sauraron waƙe-waƙe suna kyala Alƙur'ani. Sa Allah ce afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Dan haka ita waƙa kai tsaye, in ana zancen waƙe-waƙe aka haɗa su gaba ɗaya da waƙa da bege da waƙe, domin suna bambance waƙa da waƙe da kuma bege, to gaba ɗayansu suna zama abubuwan zargi matuƙar dai maganar da suka ƙumsa ba magana ba ce mai kyau. Yasa wasu malamai su a wajensu fatawansu bisa kan waƙa suna cewa husnuha husnuha husunun wa qabihuha qabihun. Mai kyau cikin waƙa shi ma mai kyau. Da haka in waƙa maganganu ne masu kyau masu ma'ana, to wannan waƙa mai kyau ce, babu laifi. Hukuncin waƙa hukuncin magana. In magana ta zamo mai kyau ce, ba ta da laifi. Idan waƙa ta zama mai kyau amma da zaran an haɗa da ganga ko wani kayan kiɗa, to babu wani malami a duniya wanda ya fatawa cewa ko kuma ya tsaya kwankwanto cewa ko halal ko haram, babu shi. Duk waƙar da aka haɗa ta da kayan kaɗe-kaɗe ko sunan annabi da sunan Allah ake faɗi ciki, hasali ma yana nuna rashin kumya wanda ya waƙa. Don inda shi mutum ne mai kumya, mai tsoron Allah, mai girmama Allah, ba yiwa ka zo ka ɗora kama sunan Allah da sunan annabi kana buga fiyano, ya nuna kai cikakken daman ɗan iska ne kai. Domin inda a ce mutumin kirki ne kai, da ka san cewa in an buga kayan kiɗi can ana sanin shirman da ake kwasawa a faɗi, amma ba a kawo sunan Allah ko sunan annabi a haɗa su da kiɗi. Yaushe aka taɓa haɗa wato tsarki da rashin tsarki? Ka haɗa tsarki da bayan gari ka ce duk ɗaya ne ko abu guda ne. Don haka cewa music Islamic abu ne na ban mamaki daga cikin al'ajabi na ƙarshen duniya. Ga mutum ya ce wai music kuma Islamic. Yaushe aka taɓa haɗa musulunci da kaɗe-kaɗe da gangunma, wanda a da can baya duk musulmin kirki ya san ganga ba harkar musulunci ba ce, harkar shedanci. Amma yanzu ne wai mutane suke son su wayar ma junansu da kai cewa ba wani abu ba ne, har masallaci ana iya shigowa a buga a taka. In dai Allah ne za a kira da annabi za a kira, ba matsala. Bayan da cewa su masu bugawa a can baya, a can 'yan shekaru na baya, wallahi suna cikin wanda in aka ce ga wani ya zo masallaci yana kiɗa, za su ce ma ya kafurta saboda tsananin kyama abu. Amma yau da gobe tasa suna ganin daidai ne. A iya shigowa da kayan kiɗa a yi kiɗi a masallaci saboda tsabar lalacewa. To Imam al-Qurtubi da ya bayani bisa kan wannan aya cewa wannan aya akwai mas'aloli guda biyar ciki. Mas'alolin biyar kuma duka bisa kan waƙa ne yayi su. Na farko ya zancen haramcin waƙa, cewa aya kai tsaye ba ta da fassara sai wato haramcin waƙa. Na biyu ya zancen cewa waƙa dai ta al'ada wadda aka saba da ita, sannan ya kawo zancen cewa idan waƙa babu kayan kiɗa kuma babu wato wasu abubuwa na haram, babu ambatan mata da siffanta wato siffa halittar mata da maganganu na Gamji da na batsa da sauransu, ya ce wannan tana da hukuncin magana, in mai kyau ce mai kyau ce, in mara kyau ce mara kyau ne. Don haka amma idan Ya ce kuma akwai lokaci, akwai lokutan da musulunci ya halatta yin wasu 'yan waƙe-waƙe haka waɗanda babu laifi cikinsu, kamar lokacin shagulgulla na aure da kuma lokaci na sallar idi na musulmi. Wannan waƙoƙin da ba su da laihi, babu laihi musulmi ya saurare su, ko kuma lokacin da mutum yake wani aiki na wahala wanda yana son ya rage wahala aikin da rairaya wata 'yan waƙoƙi. To matuƙar waƙoƙin da kake faɗi ga bakinka ba waƙoƙi ba ne masu mummunan ma'ana, waƙoƙi ne ko dai akwai wata hikima cikinsu ko kuma akwai ma'ana mai kyau cikinsu, babu wani maganganu na batsa, babu wani siffanta mata cikinsu, babu wani wato babu wani ɗaure maƙarya gindi ciki ko ƙawata ƙarya ciki. To wannan babu matsala game da su idan mutum ya rairaya su. An samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rairaye wasu baitoci a lokacin da yake wasu ayyuka. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ake gina raman Khandaq ya ɗora rairaya yana cewa Allahumma la ilaha illa anta wa anta tuhyi ba'da ma amatta, Allahumma la ilaha illa anta wa anta tuhyi ba'da ma amatta. Yana rairaya wannan. Sannan an same shi a lokacin da aka yi yaƙin Hunain, lokacin da wato da yawa daga cikin mabiyan shi suka wace, suka tsere, suka gudu, suka ji tsoro. To lokacin manzo Allah sallam sai ya samu wani ƙarfin gwiwa da wani ƙwazo, ya ɗora buga taguwan shi yana kutsar makiya, yana cewa a nan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib, a nan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib. Na cewa ni ne annabi babu ƙarya, ni ne ɗan gidan Abdul Muttalib. Kaga wannan rairayawa manzo Allah sallam yake yi haka. To sanadiyar wannan malamai sun ce idan mutum yana wani aiki na wahala wanda yake son ya rage wahala aikin dalilin rairaye wasu 'yan waƙoƙi waɗanda suke da ma'anoni masu kyau, wannan babu laifi cikinsu, kuma babu wani malami a duniya wanda ya ce haramun ne, sai in ɗan Kala Kato ne ko ɗan tatsi ne. Shi kuma wannan abin da yasa zai zo ya soke su ba zai gayin yanda abin ya zo ba ne, sai dai ya ƙara ƙage da ƙarya da sharri, annan ya ce an jingina ma annabi, an ce annabi ma rairaya waƙa da sauransu. Wannan kuma ɗan Kala Kato dama an riga an yi wuri ya aje shi. Duk wanda zai sa ɗan Kala Kato ya ɗora wahalar da shi, to shi ma saura kaɗan ya zama shi. Don haka Ƙurtubi bayan ya yi wannan bayanin sai ya ce yana daga cikin waƙoƙi na haramun abin da sufaye, wasu daga cikin sufaye suka ƙirƙiro na waƙoƙi suka sanyo ya cikin musulunci. Suna ganin wai shi ma addini ne a ɗora waƙe-waƙe, wasu ma sun mai da addinin nasu gaba ɗaya waƙa ce. Da kaga za su bauta ma Allah to kawai zaune ne wani da wasu ya tashi ta waƙa, in ta yi daɗi ya tashi ya rairaya, shi kenan addinin gaba ɗaya ya zama kawai waƙa ce. To wannan addinin Allah wato kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Ighathatul Lahfan lokacin da ya kawo babi na waƙa yayi bayanin waƙa. Ibn al-Qayyim cikin wannan littafin yayi bayanin waƙa da dalilan haramcin waƙa masu tarin yawa, wanda kusan wato shahi na 163 a cikin juz'i na farko da ya fara bayani tun daga shahi na 163 sai da ya kai shahi na 195, kusan safaha fiye da 30 ya yi ba abin da yake bayani sai kan waƙa da muninta da haramcinta da dalilai na alkur'ani da dalilai na hadisai da abin da yake. To cikin bayanan shi yana cewa ala qul lahum qawla abdin nasuhin wa haqqun nasihati an tustama mata Arafa an-nasu fi dinina bi anna al-ghina sunnatun tuttaba wa an ya'kula al-mar'u akla al-himari wa yarqusu fil jam'i hatta yaqa. Yace ala saurara, qul lahum qawla abdin nasuhin, ka faɗa masu zance irin na bawan Allah mai nasiha. Wa haqqun nasihati, kuma abin da ke haƙƙin nasiha an tustama shine a saurare ta. Mata arafan nasu fi dinina bi anna al-ghina sunnatun tuttaba. Yaushe ne mutane suka san cewa waƙa sunna ce a addinin mu wanda ya kamata a ɗora biyat? Yace yaushe mutane suka san wannan, yaushe suka yi wannan karatun har suka gano cewa wai waƙa a cikin musulunci wata sunna ce wadda ya kamata a ɗore. Wa an ya akula mar'u akala al-himar, ya ce mutum ya ciyo abinci irin yadda jakki ke cin abinci, wa yarqusa fil jam'i, ya dora rawa cikin jama'a hatta ya qa, har sai ya haɗi. Yaushe mutane suka san wannan addini ne? Wa qalu sakirna bi hubbil ilahi wa ma askara alqauma illa alqisa. Yace kuma sun ce a abin da mu muna maye ne da ƙauna Allah, san Allah ne yake sa mu maye. Yace kuma ba abin da ya sanya su mayen nan sai kai kwanan tuwo, sun cika tumbunan su ne da tuwo, amma suna cewa wai son Allah da son annabi ne ya kai mu muka yi maye.
Don haka Ibn al-Qayyim ya yi bayani sosai sosai a ciki. Akwai ma fasalin da ya ware wanda yake faɗin sunayen da magabata suka kira waƙa da shi saboda tsananin ƙyamarta. Ya ce wannan waƙai magabata sun kira ta da munanan sunaye har suna sama ga 10. Sun kira ta da lahawul hadith, sun kira ta da allagau, sun kira ta da albatilu, sun kira ta da azzur, sun kira ta da almuka'u, sun kira ta da at-tasdiyatu, sun kira ta da as-samud, sun kira ta da mizmaru shaitan, sun kira ta da sautul ahmaq, sun kira ta da as-sautul fajir, sun kira ta da rumuzu shaitan, sun kira ta da qur'anu shaitan, sun kira ta da ruqyatu zina da sauran sunaye masu yawa. Duka sunaye ne wanda magabata suka kira waƙa da shi. To shi yasa bayan Ibn Qayyim ya zana sunan sai ya ce asma'uha dallat ala awsafiha tabban lidil asma'i wal awsafi. Yace sunayen nata gaba ɗaya suna nuna maka sifofinta. Yace tir da wannan sunayen kuma tir da waɗannan sifofin. Don haka a taƙaice ba daidai ba ne musulmi ya zamo ya shagaltar da kan shiga waƙa. Da ka samu kanka kana matsayin musulmi amma ka yi yawan sauraron waƙe-waƙe sama ga Alƙur'ani, to akwai matsala. Ka auna kanka a ga yadda kake sauraron waƙa da yadda kake sauraron Alƙur'ani, wannan ne hirin jaye. Waƙe-waƙe ka hijin daɗin sauraron su, to sai ka ga ƙarshe ba ma ka iya haƙurin sauraron Alƙur'ani, kuma wallahi ko da cikin sallah ne ba ka iya haƙurin sauraron shi. Idan ya zama na mutum waƙe-waƙe sun mai tasiri har sun yi tsiro cikin zuciyar shi, to in ya zo sallar isha'i aka yi katari liman nan zai ɗan yi tilawa, to za ka ji shi yana ta gyaran murya saboda munafuki ne. In ana waƙa zai iya yin haƙuri ko awa nawa za a yi, yana kaɗa kai yana ta yi daɗi, ba zai ce ba abin da yake nema sai a ƙara. Amma ana karanta Ƙur'ani shi sai ɗora jin kamar ana aza mai wani ƙunƙu bisan kanshi. Ana liman gyaran murya saboda munafuci, wai a duka. A duka hakan nan saboda shi bai iya sauraron Ƙur'ani. Sai ka ce dai shaiɗan ne aka kawo, aka ɗaure, aka ce sai ka saurare shi. Yanzu shi da wai wani mutum aka ce liman yana ta tilawa, yana ta tilawa, ya ta mai gyaran murya, ya ta mai gyaran murya, ya ta tari. Liman ki gane ƙarshe sai ya zazzago rigar liman. Da ba ganewa. Sai ya gaba kawai ɗan zazzaga mai riga kilan da kai fa miki ga duka hakan. Ya sami mai Qayyim ya ce za ka ga idan mutum yana sauraron wannan waƙe-waƙen, in ka tar da ya miƙe wuya kamar shahu, ana mai waƙa yana kalkaɗa kai, yana wani ma zaka je yana a ƙara, a ƙara, yana jin daɗi. Amma da ka tarda shi, da ya zo wajen sallah sai ɗora cewa to da Allah ka amma mu ƙiyamar laili. A sassauta. Shi yasa ya ce wa idza talal qari alaihim suratan fa atalaha adduhu fil athqali. Idan wani mai karatun Alkur'ani ya karanta musu wata sura ya tsawaita ta, sai su lissafa shi kawai cikin mutane masu tsanani. Ka wani ai ba mai bin shi sallah sai wanda ya ne kiyamar laili. Kaji ana mai izgili iri iri. Amma idan waƙa ce, hatta idza qama as-sama'u ladaihim khasha'at lahu al-aswatu bil ijlali wamtaddat al-a'naqu tasma'u wahya dhaka ash-shaykh min mutarannimin qawwali. Idan waƙa ce sai ga wuya ya miƙe daɗa, ana saurare tare da girmamawa, tare da mutuntawa. Don haka dai a taƙaice waƙa haramun ce a musulunci. To in haramun ce, me yasa mutum zai maida ta sana'an shi? Wanda ya maida waƙa sana'an shi yana cikin bakar danja, domin cin kuɗin waƙa haramun ne a musulunci. Ya zama na kai mawaƙi ne, aikin ka kawai shine ka zo ka kaɗa gangun ma ka yi waƙa, to kama bar gina masallaci don kuɗinka tsinannun kuɗi ne, ba mara tsarki. Waƙa haramun ce, don haka cin kuɗin waƙa haramun ne. Wanda ya zama na sana'an shi shine waƙa, to kamata yi wato ya kwashe kayan shi tsakanin shi da Allah. Amma bar zancen cewa ka je ka samu kuɗin waƙa wai bari ka gina masallaci, ai kusanci ne ga Allah. Ya ai daidai kake da wanda ya je ya sai da giya ya zo gina masallaci. Idan za ka yi waƙa a baka kuɗi, ka tara ka zo ka ci da iyalanka, to ka bar ma mai sai da giya dariya, ‘yan uwan juna ne ku. Domin shi ma zai sai da giya ya samo kuɗi ya zo ya ciyar da iyalin shi, to haka nan ne kai ma ka je ka yi waƙa.
Wadda aka haramta ka samu kuɗi ka zo ka ci da iyalinka, ka ci haram, ka ci da iyalinka da haram, za ka sa iyalinka su taso gaba ɗaya suna rayuwa ƙarƙashin haramun. Don haka wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi yana cikin aya mahi shahara cikin Alkur'ani a wajen malamai, wadda take nuna ƙiri-ƙiri ba kwana cewa waƙa haramun ce. To sannan kuma banda waƙa da sahabban Annabi suka fassara wannan ayi da sauran tabi'ai, to kuma lahawul hadisi duk wani zance wanda zai shagaltar da kai da Alkur'ani ya shahe shi. Ko ma wani irin zance ne, duk wata magana, wani zance wanda zai shagaltar shi, libir ne ka shagaltu kana karanta shi ka bar Alkur'ani, lahawul hadisi ne. Wannan roman ne gare ka, in ka sauke wannan ka jawo wannan, lahawul hadisi ne kake karanta. Kai karatun jarida ne gabanka, kullum sai dai ka buɗe jarida ka karanta, ba ka da lokacin karatun Alkur'ani, lahawul hadisi ne. Ka shiga cikin duk wannan zargin da aka yi cikin wannan aya. Allah ta'ala ya ce daga cikin mutane akwai wanda yashtari lahawal hadisi, yake sayan zance mai shagaltarwa, zance wanda yake shagaltar da mutane akan ayoyin Allah, liyudilla an sabilillah, domin ya batar da mutane daga hanyar Allah, ya batar da su game da shari'a, saboda wannan kishiyar shari'a, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, wa yattakhidha huzwa, kuma ya riki ayoyin Allah abun izgili. Yasa kake samun duk mutumin da kisa cikin sunayen da aka mawaka aka ce mun bitun nifaqi fil qalb, mai fitar da munahuci a cikin zuciya. Haka wasu magabata suka kira waƙa, suka ce in kana so yanzu munahuci yayi tsiro a cikin zuciyanka, to ka lizimci sauraron waƙa da kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. In ka lizimci sauraron su, ta inda baka sani ba munahuci zai yi tsiro a zuciyanka, har ya kai ya zamana kai ba ka tsammanin cewa kai mai kyamar Ƙur'ani ne, amma kuma sai a baya gari kyamar Ƙur'ani kake. Inda za a karanta Ƙur'ani, in dai a yi minti 5 ana karanta, ba ka da haƙurin sauraron shi. Amma waƙa ita kuma in ta kai minti 20, to za ka iya miƙe wuyanka kai tashi, in ma ba a yi sannu ba har da kaɗa kai. To kaga kenan wannan waƙa tana shagaltarwa, sannan kuma tana kautar da mutum daga hanyar Allah. Liyudilla an sabilillah, domin ya batar daga hanyar Allah, bi ghairi ilmin, wa yattakhidha huzwa, kuma ya riki ayoyin Allah ababen izgili. Wasu malamai sun ce man yashtari, kalmar yashtari a nan ba saye ake nihi ba. Suka ce ma'anan shi wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari ay yastabdilu ko yakhtar, domin ashara'u a larabci yana zuwa da ma'anan al-ikhtiyar ko al-istibdal. Da haka akan wannan fasara kenan daga cikin mutane akwai wanda yake hihita lahawal hadith, yake hihita zance mai shagaltarwa akan Alkur'ani, yana hihita shi. Kaga na fasara ishtira da ma'anan hihitawa, zaɓen shi da ƙaunan shi da so, kamar da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara al-ishtira nan. Shi yasa aka samu daga Qatada, Allah yi mai rahama, ya ce tana yiwa qad yakunu ma anfaqa malan, tana yiwa bai ciyar da dukiyan shi ba wajen sayi. Yace kawai dai, ya ce ya ishi mutum mugun abu ya hihita sauraron waƙa akan sauraron Alkur'ani, ko da bai sa dukiyan shi bai sai. Da haka ga fassarar suka tada da sauran malamai suna ganin kalmar yashtari nan ba wai ana nihin ba zargin sai in ya sayi ne ake zargin shi. A ko da ya zama ɗabi'an ka kai ka hisan waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe sama ga Alƙur'ani, to ka shiga cikin wannan zargin. Allah ta'ala ya ce ula'ika lahum azabun muhin, wa'annan suna da azaba ta wulakanci. Kamar yadda suka wulakantar da ayoyin Allah, to haka za su samu azaba wadda sai sun tabbatar da cewa su wulakantattu ne a ranar alkiyama. Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna, kuma idan ana karanta mashi ayoyinmu, walla mustakbira, sai ya juya baya yana mai girman kai. Ma'ana idan ana karanta mashi ayoyinmu dan ya lura da su, ya yi imani da su, ya gane, to sai ya juya baya ya yi girman kai, ka allam yasma'aha, kamar dai bai ji su ba, ka anna fi udhunaihi waqara, kamar dai cikin kunnuwan shi akwai wata danniya. Waqar malamai sun fassara shi da saman, ka anna fi udhunaihi waqara, ka anna fi udhunaihi samaman, kai ka ce akwai kurumci cikin kunnuwan shi, akwai makamtaka, akwai wato wata danniya, ana samaman wa thiqalan, wani abu mai nauyi wanda ya danna kunnan ya hana Wani abu ya zo ya hana wani abu ya wuce. To shine waqaran. Kaga anan Allah ya ce ka anna fi udhunayhi waqara, kamar dai danniya ke da kwai a kunnen shi. Amma a wata aya Allah ta'ala ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara. Can Allah ta'ala ya tabbatar da ai mun sanya danniya a kunnuwansu. Ina Allah ne ya sanya danniya wadda in dai zance na gaskiya ne, to kai har abada ba za ka ji shi ba, ji wanda zai amfane ka. Amma duk wani zance na shirme, to wannan danniya ba ta hana wannan zancen ya shiga cikin kunnanka. Sai Allah ya ce duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a, fa bashirhu bi azabin alim, ka yi mai albishir da azaba mai raɗaɗi wadda Allah ya mai tanadi. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Innal ladhina amanu, lalle ne waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum jannatun na'im, suna da aljannatai na ni'ima, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin su. Wa'adallahi haqqa, alƙawalin Allah gaskiya ne, wa huwal azizul hakim, kuma shine mabuwayi mai hikima. Bayan Allah ta'ala ya ambata makoman mutanen banza, sai Allah ya ambata makoman mutanen kirki. Kamar yadda Alƙur'ani yake tafiya da biyu, in ya ambata sharri sai ya ambata alheri, in ya ambata hanya mara kyau sai ya ambata hanya mai kyau. To shi yasa Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle ne waɗanda suka yi imani. Kaga imani wannan kenan ana zancen imanin da ya fito daga zuciya. Wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kenan suka haɗa abu biyu, suka haɗa tsakanin yarda da zuciya, tsarkin zuci da kuma aiki na gabbai. To duk wanda ya haɗa wannan ya cika mutumin kirki. Zuciyan shi mai kyau ce kuma alheri ya bayyana a gabban shi. Shi yasa malamai suka ce kullum ya ka ce al'iman, in aka haɗa shi da al'amal, to za ka ga al'imani kin nan yana nihin wato tabbatarwa da gazgantawa ta zuciya. Amma idan aka faɗi iman shi kaɗai, to shi imani wanda shari'ar musulunci take magana a kan shi shine wanda ya tabbata a ɓangarori guda uku. Ya tabbata a zuciya, ya dankare, ya daddale, imanin yana nan a cikin zuciya. Sannan aka faɗe shi da harshe, ya faɗi da bakin shi cewa shi mai imani ne kuma ya yarda da Allah, ya gazganta. Sannan ya aikata da gaban shi. Wato idan imani ya zo ba tare da an gwama shi ba da aiki, to kai tsaye abin da yake nihi kenan. Don wannan shine imani a musulunci. Amma idan aka gwama shi da aiki, to kai tsaye na nihin gazgantawa ta zuci. Shi kuma wannan wa amilus salihati shine wanda yake nuna aikin na gabbai kenan. Da haka Allah ta'ala, asalin kalma al'iman a yare na larabci tana nihin at-tasdiq. Yasa Allah ta'ala ya ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina wa ma anta bi musaddiqin lana. Kai ba za ka gazgantar da mu ba baba, ko da gaskiya muka faɗi. Ai su ce mu'minin lana. To don haka Allah ta'ala ya ce waɗanda suka haɗa biyun nan, suka yi imani a cikin zukatansu kuma suka yi aiki na alheri a gabansu. Wasu daga cikin jahilai cewa suke imani a zuciya yake. Kaga wannan ɓata ne. Da zaran kana cewa ai shi imani ga zuciya yake, to ƙarya ce kake in baka sani ba. A musulunci in ka ce imani ga zuciya yake, to Fir'auna dan aljanna ne. Domin Alƙur'ani ya mai shaida cewa a zuciyan shi yana da imani. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, haka ayar Qur'ani tace. Fir'auna da shi da mutanen shi sun yi jayayya da ayoyin Allah, amma zukatansu sun tabbatar da gaskiya ne. Kuma a suratul Isra'i Allah ya ce Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce mashi laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Haƙiƙa Fir'auna ka sani a cikin zuciyanka, ka sani babu wanda ya saukar da wannan ayoyin sai ubangijin sammai da ƙasai. Idan Fir'auna a zuciyan shi ya san gaide ko? To tunda imani a zuciya ke, kaga sai ya shiga aljanna. Tunda a zuciyan shi ya san Allah kuma ya yarda da Allah, kawai girman kai ne ya hana shi ya bayyana imani. To wannan yana nuna ma kuskure ne da jahilci. Ka ce a ai shi imani ga zuciya yake. To in ga zuciya yake, ka ce ka imani sai ka je kai kwana, ka bar shi a zuciya. Haka wannan ba gaskiya ba ne. Imani ana son a same shi a zuciya, sannan a same shi ga harshe, sannan a same shi da gabbai an aikata.
To wannan shine imani. In ka tsaida shi ga zuciya ya zama irin imanin su Fir'auna. In kuma ka ce ga zuciya yake kuma da baki, da mutum dai ya ce la ilaha illallah kuma zuciyar shi ta tabbatar shi kenan, to kai ma hanzu kana cikin kuskure. Domin irin wannan imanin akwai wanda sun yi shi amma 'yan wutan. Abu Talib ya yarda a zuciyan shi annabi gaskiya ne, kuma abin da ya zo gaskiya ne, kuma ya haɗi da bakin shi ya ce tabbas na sani a duniya babu wani addinin kirki yanzu sama ga addinin da annabi Muhammad yake kira gare shi. Ya ce amma in ba don gudun zargi ba da kuma guda ɗora zagi na aida na bi shi. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Ya yarda a zuciyan shi kuma ya faɗi da harshe, amma yana ina? Yana wuta. Don haka kenan ba kacewa imani ga zuciya yake ko kuma ga harshe ne, ai da mutum ya ce la ilaha illallah shikenan, a har yanzu baka faɗi daidai ba. Abinda dalilai na Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu suka nuna shine dole sai an same shi wannan ɓangarorin uku kadai yake cikakken imani. Ka faɗi, ka tabbatar da shi a zuciya, ka faɗi da harshenka, gabanka su aikata, to lokacin nan ne kake mai imani na gaskiya. Amma in ba haka ba akwai matsala. In kuma aka rasa shi a waje ɗaya daga cikin ukun nan, to kawai akwai matsala. Da ya zama na kai gabanka suna aikatawa duk wani aikin alheri da kai ake yi, bakinka yana faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah kamar jakkin Ka'aba, haka ke ta maimaitawa. Sannan ko da aka dubi zuciyanka sai aka ga walam babu abin, to munafiki ne kai. E, irin wannan imanin ne munafukai suka yi zamanin manzo Allah sallallahu. Sun faɗi da harshe, da su ake sallah, da su ake hita hilin jihadi, da su ake komi da komi, kuma ga su suna ta maimaitawa. Amma Allah ya ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafiki akwai iya faɗin kalmar shahada. In kana kusa ka ji munafiki yana maimaita kalmar shahada, kai sai ka mare na kanka. Ce lalle ga wanda suka iya abin nan. To munafiki akwai iya furta ta da kyau da faɗinta, amma sai dai Allah ta'ala tabbatar da ɗan wuta ne. A cikin wutan masu munafikai sai sun hi kafirai wato samun matsala, saboda innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Da haka ashe imani na gaskiya wanda musulunci yake kira zuwa gare shi shine wanda ya cika waɗannan wato sifofin guda uku. Lalle ne wanda suka yi imani kuma suke aikata ayyuka nagari, to Allah ya masa tanadin aljannatai na ni'ima, wanda Allah zai masu ni'ima kala-kala a ciki, ni'ima ta ɓangaren abubuwan ci, ni'ima ta ɓangaren mata na hurin ain, ni'ima ta ɓangaren abubuwan more rayuwa, ni'ima ta ɓangaren jin daɗi, ni'ima ta ɓangaren hutun zuciya da kwanciyar hankali lus, ba matsala, ba tsegumi, ba kwaramniya, la yasma'una fiha lagwan wala kizaba. Allah ya masa tanadi ciki abin da idan ɗan adam bai taɓa gani ba, zuciyar ɗan adam bata taɓa tunanawa ba, hasashen mai hasashe ko kirdadan mai kirdado bai taɓa kirdado shi ba. Haka Allah ta'ala ya masa tanadi kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah ya ce kuma khalidina fiha, in sun shiga za su dawwama a ciki, cikar jin daɗi kenan, babu ranar hutawa. Allah ya ce wa'adallahi haqqa, alƙawalin Allah gaskiya ne, tabbas ne sai ya faru. Wa huwal azizu, kuma in baka san Allah ba, shi Allah shine mabuwayi wanda babu wanda yake iya rinjayi akan shi, balle wani ya hana shi zartar da alƙawalin shi. Alhakimu shine mai hikima wanda yake ɗora komi wajen da ya dace a ɗora shi. Na'am.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Allah ta'ala ya ce khalaqas samawati bighairi amadin. Allah ya halicci sammai ba tare da ginshiki ba, tarawna hakuna ganin su. Wa alqa fil ardi rawasiya, kuma ya jefa duwatsu a cikin ƙasa, an tami da bikum, domin kar ta girgiza da ku. Wa batha fiha min kulli dabba, Kuma ya watsa a cikinta na kowace irin dabba. Wa anzalna minas sama'i ma'an, kuma muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha, muka fitar a cikinta, min kulli zaujin, na dukkanin wani dangi na ɗan icce, karimin, wanda yake mai karamci. Hadha khalqullah, wannan halittar Allah ne. Fa aruni, to ka nuna mani, ko kuma to ku nuna mani, ma za khalaqal ladina min dunihi, menene abin da waɗanda ba Allah ba suka halitta. Bal zalimuna fi dalalin mubin, bari dai azzalimai suna cikin bata mabayyani. Allah ta'ala ya ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawna. Ana Allah ya fara ambata alamomi waɗanda suke nuna cikar allantaka shi da cikan ikon shi. Yasa ya ce shi ne wanda ya halicci sammai, sammai guda bakwai, da ƙarhinsu da girmansu da gwaɓinsu da yalwansu da nisansu da tsarin da ke ciki, duka babu ginshiki. Yanzu kuma kaga babu wani injiniya har yanzu, duk da ana zamanin ci gaban technology ko, har yanzu babu wani injiniya da yake gini ba ginshiki. Gwalgwadon ƙwarewar injiniya ma gwalgwadon yadda yake sa ginshiki mai ƙarfi. Haka yana cikin abin da yake nuna ma injiniya ya san aikin shi, ya sa ginshikin nan ya yi ƙarfi fiye da komi. A da ya sa ginshiki ya zama ranke-ranke, to akwai matsala. Shi yasa ma kaga cikin ci gaban da aka yi yanzu na zamani, magina sun ci gaba. Yanzu in ginin ka ɗakin ɗaki ne gare ka, ba bene ba ne asali aka yi, kuma kana son ya zama bene, to ba sai an ɓata shi ba gaba ɗaya. Kai tsaye sai dai a je a mashi ginshiƙai, da an yi ginshiƙai sai a ɗora bene, shi kenan. Kenan ginshiki shine tushen gini kuma shine ƙarfin gini ko? To Allah saboda shi gwani ne mai komi, shine wanda ya ginin da babu ginshiki. Don haka ya ce ya halicci sammai guda bakwai bi ghairi amadin, ba tare da wani ginshiki ba, tarawunaha, ga sunan kuna ganin su. Kaga na aka ce tarawunaha, wasu malamai suka ce tarawunaha wannan, wato damirin na tarawunaha wannan yana dawowa ne akan bi ghairi amadin. Kenan sai ya zamo asalin shi majarurin ne akan amadin. In ya zama majarurin ne akan amadin, sai zama kenan su samman babu wani ginshiki, ga samman nan kuna ganin su ba ginshiki. Wasu kuma malamai suka ce a tarauna ha wannan wato alal nasb ne, alal hal, matsayin hali yake mansub. To sai zamana kenan akan haka, shi yasa suka fassara cewa khalaqas samawati bighairi amadin, Allah ya halicci sammai ba tare da wani ginshiki ba, ko ba tare da wasu ginshiƙai ba, tarauna hawan da kuke ganin su. Kenan akwai ginshiƙan ganin su ne abbakwai akan wannan fasara ko bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wasu ginshiƙai ba da kuke ganin su. Kenan akan fasara wanda suka ce tarawnaha yana mahallil hal ala nasb, kenan sai ya zamo bi ghairi amadin tarawnaha, ma'ana akwai amadikin walakin la tarawnaha. To wannan fasara gurguwar fasara ce. Fasarar da ta hi ƙarhi ta hi inganci shine tarawnaha, cewa ana yana koma akan su samman nan, samman nan da Allah ya halitta, ga sunan kuna ganin su babu wani ginshi. Bi ghairi amadin tarawnaha, kamar yadda Allah ya faɗi irin haka a suratul Ra'd, ya ce wa alqa fil ardi rawasiya, kuma Allah ya jefa manya-manyan duwatsu a cikin ƙasa wanda suka zama su ne turakunta. Kenan ya jefa duwatsu sun zama turaku, su suka turke ta, suka riƙe ta, suka hana ta antami da bikum, ta girgiza da ku. Domin in ba dan wannan duwatsun ba manya da Allah ya halitta ya ɗora su bisa ban ƙasa, a gehuhukan ƙasa da tsakiyar ƙasa da wasu sassanni na ƙasa, to ba dan su ba da ƙasa ta girgiza, da tekunan da ke bisanta sun sa ta yi tangal-tangal, da nauyace-nauyacen halittun da ke bisanta sun sa ta yi tangal-tangal. Shi yasa Ibn Abbas da Allah tabbata a gare shi ya ce lokacin da Allah ya halicci ƙasa ya kawo ta sai ta ɗora tangal-tangal, sai Allah ya halicci ɓaɓɓaka ɓaɓɓakan duwatsu sai ya labta mata sai ta natsu. Kaga wannan yana cikin hikimar Allah da gwaninta shi, domin mutane su amfana da ƙasa ba tare da an samu matsala ba. Inda ba don haka ba, to da ta ɗora girgizawa da mutane. Da in ta girgiza kaga mutane za su iya hallaka. Idan mutane ba su hallaka ba, to gida dai ba zai tsaya ba. Domin duk bayan lokaci sai ƙasa ta gyara zama, ina lahiya. Don haka Allah ta'ala ya ce bi ghairi amad wa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum, sai ya ce wa batha fiha min kulli dabba, kuma Allah ya watsa kowace irin dabba a bisa ban ƙasa. Wannan dabba suna ne na dukkanin abin da yake taka ƙasa yana tahiya dip dip dip, to sai a ce mai dabba.
Haka shi sa a Alƙur'ani aka ce dabba, ba kamar yadda a Hausa ba ne mu da mun ce dabba to ba mutum ba ake nihi kenan ko? A to shi Qur'ani in ya ce dabba har da kai. In kai ma dabba ne. Shi sa cewa ma min dabbatin fil ardi ko illa ala Allah rizquha. Babu wata halitta da take tahiya bisa ban ƙasa face arzikinta yana ga Allah. Kaga dabbatin da aka ce nan har da ɗan adam, har da duk abin da ke taka ƙasa. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce ya watsa kowace irin dabba a bisa ban ƙasa. To tunda Allah ya halicci ƙasa kuma ya halicci kowace irin dabba, to dabba ba ta rayuwa Allah ya sani sai da cimaka ko? Wa anzalna minas sama'i ma'an. Allah ya ce sai muka saukar da ruwa daga sama. Don mi? Domin a fitar da cimaka wadda wannan halittun za su iya rayuwa. Fa ambatna fiha, sai muka fitar a cikin wannan wato ƙasa min kulli zaujin, na dukkanin kalolin ɗan icce karimin wanda yake mai karamci. Zaujin nan zaka ga wasu lokuta Alƙur'ani yana kiran ɗan icce sai ce zauji. Ita kuma kalmar zauji tana nufin mace da namiji ko? Kamar yadda ya ce wa khalaqnakum azwaja, kuma ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. To abun mamaki har itacen nan da kake gani su ma akwai mace akwai namiji. Kuma wallahi icce bai isa ya ba da ƴaƴa ba sai da namiji. Duk inda kaga icce ya ba da ƴaƴa to akwai wani namiji tare da shi. Amma sai dai su itace halittar su ta sha bamban da halittar ƴan adam. Ba daban ake halittar namiji ba da mace daban. Akwai itacen da namiji daban mace daban, dole sai an haɗa su sannan a sami ƴaƴa. Akwai kuma iccen da kai tsaye nan cikin zangarniyar shi guda Allah yake huddo hure, wanda cikin huran ƙwara ɗaya akwai kotan namiji akwai kotan mace, sannan ne zai ba da ‘ya'ya. Akwai kuma iccen da wato in Allah ya fitar da shi sai ya yi zangarniya biyu, ya yi reshe biyu. Wannan reshen cikin sinadaran shi akwai ƙwayoyi wanda na namiji ne, shi kuma wannan reshen cikin sinadaran shi akwai ƙwayoyi wanda na mace ne. To kuma suna ba da ‘ya'ya ne in sun haɗu, kamar yadda Allah ya sa sunnar samun ‘ya'ya to tana nan ta ƙarƙashin haɗuwa ko? To haka ma har itace babu iccen da isa ‘ya'ya sai tare da haɗuwa tsakanin mace da namiji. Sai ka ji Qur'ani yana cewa zauji zauji shi ma. To Allah ta'ala ya sa wannan itacen masu bincike na zamani sun fahimci haka. Sun fahimci cewa cikin wato itace ashe su ma akwai mata akwai maza. Kuma akwai wanda haɗe Allah yake halitta su mace da namijin wuri guda. Akwai kuma wanda a icce ɗaya ne amma rassansu daban-daban. Wannan reshen shi yake tattare da wato ƙwayoyin namiji, wannan kuma reshen shi yake tattare da ƙwayoyin mace. Akwai kuma wanda itacen daban-daban ne. Akwai gwaninta dai cikin halittar Allah ta ɓangaren abin da ya shafi itatuwa. Akwai kuma waɗanda su wato haɗuwa tsakanin wannan icce da icce yana faruwa ne ta hanyar iska wannan wanda Allah yake kaɗawa. Sai in iska yana kaɗawa ne lokacin za su iya haɗuwa sannan a sami 'ya'ya. Allah ta'ala ya ce muka fitar da kowane irin kalar ɗan ice wanda yake da karamci. Sai Allah ya ce haza khalqullah, to wannan halitta Allah ce. Duniyar sama da duniyar ƙasa da Allah ya bayanin abubuwan da ke ciki da gwanintar da ya zuba ciki na ababe masu rai da sandararrun ababe duka, Allah ta'ala sai ce to wannan da kaji an gai halittar Allah ne, kayan shi ne, mallakan shi ne. Yanzu ku kyala na Allah, ku nuna abin da gumakanku suka halitta, ku nuna abin da abubuwan da kuke bauta suka halitta. Me yasa yi Allah yake yawan maimaita wannan tambaya a Qur'ani? Dan ya ƙware duk wani mushriki a tabbatar mai ba haka da hujja in ka je lahira kana shirka. Domin wanda yake halitta shine ya cancanta a bauta mai, wanda bai halicci komi ba, yasa zaka bauta mashi? Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, wanda yake halitta yana zama daidai da wanda baya halitta. Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci abubuwan da ke cikinsu, kai kuma ka je ka samo wani gunki ko wani ƙato wanda bai halicci komi ba, ko sabro bai halitta ba, sannan ka zo ka daidaita shi da Allah, ka ce irin yanda ake gaida Allah haka za a gaida shi, irin yanda ake bautar Allah haka za a bauta mai. Ai ka san ka kai shirgegen azzalimi. Yasa Allah ta'ala ya ce to wannan dai halitta Allah ce. Fa'aruni, sai ku nuna mani, ma za khalaqal ladina min dunihi, menene abin da suka halitta su wanda ba Allah ba. Sai Allah ya ce bal, ba wannan magana ba ce, ba su halicci komai ba kenan ko? Azzalimuna, su dai azzalimai mushrikai, fi dalalin mubin, kawai suna cikin bata ne mabayyani. Na'am.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Walaqad atayna Luqmana al-hikmata, Allah ya ce haƙiƙa tabbas mun ba Luqman hikima. Anishkur lillah, muka ce mashi ka gode ma Allah. Wa man yashkur, duk wanda ya gode, fa inna ma yashkur li nafsi, to lalle ne kawai ya gode domin kanshi. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce, fa inna Allaha ghaniyyun hamid, to lalle Allah mawadaci ne kuma abin godiya ne shi. Kan wannan ayat za mu tashi insha Allah ta'ala a karatunmu na gaba. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ya gafarta mu, ya nuna mun mu gyara. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am, akwai tambayoyi. Tambaya na farko na cewa malam, idan mutum ya yi sallah tare da liman to sai bai samu wata raka'a ba, idan liman ya sallame, idan ya miƙe zai ci ko sauran, ana iya biyan sallah shi ma?
Ana iya bin shi.
Na'am. Sai mai tambaya ta biyu ce, idan mutum ya zo sallah wadda ake bayyana karatu sai ya manta ya asirta karatu, yana cikin yi sai ya tuno, ya zai yi? Ko kuma idan mutum ya zo inda ake asirtawa sai ya fara bayyanawa kuma sai ya tuno sai ya yi abin da ya asirta, shi ma zai?
Idan ya asirta inda ake bayyanawa ko ya bayyana inda ake asirtawa, amma ya fara sai ya tuno, bai wuce aya ɗaya ba ko biyu ko uku sai ya tuno, to kawai sai ya ci gaba da bayyanawa kuma babu komi a kan shi. Ko kuma in sirrantawa ne ake, sai ya ci gaba da sirrantawa kuma babu komi a kan shi. Manzon Allah yana bayyana aya biyu ko uku a inda ake sirrantawa, kamar sallah azhar wasu lokuta yana bayyanawa. Kenan shine dalilin da yasa malaman fiqh suka ce in mutum ya bayyana inda ake sirrantawa, in kaɗan ne bayyanawa kamar aya biyu ce ko uku haka, to wannan kawai babu komi akan shi in dai ya tuno. In bayyanawa ne yake yi, kenan sai ya ci gaba da sirranta babu komi. In kuma sirranta ne sai ya ci gaba da bayyana babu komi. In kuma sun wuce aya biyu, to lokacin nan ne sai ya sujada ta raukanuwa. Na'am.
Na mai tambaya ta gaba ke cewa malam, ina hukuncin elef ɗin da yake kwashe kayan kalas ɗinsu idan ƙarshen shekara ta zo, kamar kujera ko ampul ko fanka da dai sauransu dai kayan kalas, kuma mene hukuncin wanda ke aiki da su?
To wannan bai kyauta ba, kuma babu shakka yana cikin koma bayan elef. Don duk wanda kaga yana yin haka, duk elef ɗin da za ka ga yana wasu abubuwa na rashin kumya ko rashin mutunci a alakwalƙin su, to ka tsaya ka ga ƙarshen shi yadda zai kasancewa. In dai neman ilimi ne ka je, tsari na neman ilimi dole sai ka girmama wanda kake neman ilimi wajen shi, sannan kuma sai ka mutunta wurin da kake neman ilimi. Amma da zaran ka kai ƙoƙarin ma kake ka kawo cuta da ha'inci ko ka kawo ɓanna, kamar yadda ɗabi'a ce ta ɗalibai ɗan lakwal, wato su kamar ma kuma nan ɗabi'a ba wai zaune ba cikin kalas ake koya ba, ko da kai azaran maka san yadda abin yake, ba cikin kalas ne ake koya musu ita ba. To wani iskanci da za ka gana ana yi a ce ɗan lakwal ne, a cikin kan shi ne yake sanyawa cewa da ɗan lakwal ya kamata ya iskanci kawai sai yayi, amma ba wai ko kuma ya ce kayan gwamnati ne. Wani ruwa ne zai zo ya sha a famfo, amma in ya gama sha ya ji daɗi sai ya ta gilgiɗa famfon ƙi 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 ƙi. Famfo ne ya zo ya tarda ya sha ruwa lafiya lau ya ji daɗi, ko kuma kawai bar shi kunne ta shi. To wato ɗalibai 'yan lakwal wannan tarbiyyar nasu da wannan ɗabi'un nasu suna buƙatar gyara da yawa. Za ga akwai rishin tarbiyya ɓangaren mu'amalansu da malamai, akwai rishin tarbiyya ɓangaren mu'amalansu da kayayyakin ekol gaba ɗaya, akwai rishin tarbiyya ta ɓangarori da dama. Wai shi ya ɗauka kawai shi ai dole ma ne a koya mai, gwamnati ta zuba kuɗi don a koya masu ekol, kuma su 'yan ƙasa ne, don haka dole ne a masu abin da suke so tare da shi. To ba ma wannan ba kaɗai, wani bi in 'yan lakwal suka yi zafi sai ga sun huto waje suna ɓanna. Bayan su suna ɓanna can cikin ekol ɗinsu, to sai ga wani bi irin sai ya ɓace sun huto waje sun kama hanya. In suka zo bisa hanya, duk wata falaka su bige, duk wani abin amfani na jama'a su kwaɗe. Kuma kai watakila ma in rabon ayyasa ka kutso su da motar ka sai su bige maka mota. To yanzu wannan ina ilimi na wuri in ban da duhun kai da kidahumanci?
Ilimi yana koya ma mutum natsuwa ne da hankali da kuma sanin ya kamata da kuma sanin daidai. Babu yanda za a yi a ce mutum yana irin wannan ɓanne a ce wannan mai ilimi ne. Sannan kamar yadda na ce maka, duk elabkin da ka gani, ko dai ya mai da mushen shi ɗan burin wasa, yana mai izgili da iskanci sarran shi, ko kuma yana cutar lakwal, ya kwashe kayan lakwal sarran shi ko ya ɓata su. To dan Allah ka jira ƙarshen shi ka gani. Wallahi ba su cika kai labari ba. Ba cewa aka yi ba ɗan iska a ekwal bai gane karatu, babu wanda ya ce haka. Ko a makaranta ba haka nan ba ne. Tana yiwa kai ɗan iska ne amma kuma a yi karatu kuma ka gane tsaf. In makaranta ce ta islamiyya kama har da ce Qur'ani. In kuma ekwal ce tana yiwa wato ka samu duk diplom ɗin da ake nema, albarka aka ce abba ka samu. Albarka abin ce ba ka samu. Amma ko da an yi karatun ka gane, to wallahi ƙarya ne ka samu albarkar shi. Ka je ka bibi duk wani tatattan ɗan iska alakwal wanda tabbas ɗan iska ne kuma shahararre. In ma ya yi ekwal ɗin ya samu diplom, to ni na ce maka ƙarshe sai ka ga irin waɗanda za a tullawa can wani kasurgumin ƙauye ne wanda har duniya ta naɗe shi kawai bai ƙara dawowa birni. Yana albarka take. Bayan kai birni aka heka nan ka taso nan ka yanzu ekwal ɗinka ta yi sanadiyar tulla ka cikin wani kasurgumin ƙauye, rayuwa ta lalace. Ilimi da ke sanadiyar ci gaba da ɗaukaka, wale da a ce daga ƙauye ka hoto, Allah ya sa makaratunka albarka, yanzu ka zama cikakken ɗan birni, birni kake rayuwa, shine alama albarka. Amma saboda kai cikakken ɗan iska ne, tana sai ka gama samun diplom ɗin kawai sai a watsa ka wani wuri. Aka watsa ka baka kai da kanka ma sai ka ji ba kamar marmarin dawowa. Ƙarshe sai ka sade da su. Wannan ma ukuba ce. Tana yiwa mushanka kama iskanci, tana yiwa kayayyakin ikwar ka ɗora kashewa ko kana canyewa, ka yi wani zalunci da wani ha'inci, sai a ɗebe albarkar wannan karatun naka, a barka da zallan karatu ba albarka. To haka nan ne shi ma ɗalibi ɗan makaranta, ka iya zuwa makaranta ka ci mutuncin malaminka, ka wulaƙanta shi, ka mai ba daidai ba. Ƙarshe sai zamana ba karatun ba ne aka ce ba ka samu. Ka iya samun karatu, amma wallahi ba ka samun albarkar karatu. Shi kuma samun karatu daban, samun albarkar karatu daban. To wannan shine Allah ma matsari.
Na tambaya ta gaba ce, malam, tsakanin yin lido, bi ma'ana caca, da kallon fina-finai, wani ya zunubi?
To dukkaninsu dai ba abu ba ne mai kyau. Wanda ya yi zunubi gwalgwadon wato yadda mutum ya aikata. Lidan yana iya ɗara zunubi wasu lokuta, shi kuma wancan kalle-kallen yana iya ɗarawa wasu lokuta. Na'am.
Na'am. Sai tambaya ta ƙarshe ce, ma hiya tafsir ha'ula'i al-kalimat allati fi suratul an'am, bahiratin, sa'ibatin, wasilatin da ham?
To wannan ba suratul an'am ba ne, suratul ma'ida ne. Wasilatin ko?
Eh.
Ko an'am ce Alaramma? Ma'ida ce ko? Bahira dukkaninsu dabbobi ne aka sifanta. Bahira ita ce dabba wadda a lokacin jahiliya ake dace mata kunni. Bahira daga bahar ne. Bahar a larabci shine ashaq, tsage. Kesa wato aka ce bahara, albahar ma an same suna albahar saboda cikin shakka yake, cikin wani tsage ne kake tar da shi. To shi yasa kalma albahira kai tsaye dabba ce wadda a jahiliya suke tsage mata kunni. In suka tsage mata kunni sai su ce sai su canwa ta kuma. Kenan duka waɗannan dabbobi ne wanda jahiliya suke canwawa. Ita kuma sai mi Sa'iba dabba ce wadda ake wohintarwa.
Sai sa'ibatin.
A larabci aka ce sayyaba, ya wohintar kenan. Sa'iba wadda aka wohintar da ita. Ita ce dabbar da za a wohintar da ita, ba a ɗora mata kaya, ba a hawanta, ba a komai, ita kawai ta zama wata Allah. Girmama ta ake, ana mutunta ta. Ita ce sa'iba. Wasila ko? Wasila ita ce dabba daga wasal ne. Wasala a larabci shine ya isa ko? To wasila ita ce wadda ta isa zuwa ga wasu shekaru iyakantattu. In ta kai shekara kaza ko ta haihu ciki kaza da kaza, to wannan dabba ta zama wasila, ita ma ta zama dabba tsahi da canhi, ba a hawanta, ba a dora mata kaya, ta zama abin girmamawa wajensu. Sai wace ce ta ƙarshe?
Sai ham.
Ham shi kuma wato daga kariya ne. Aka ce hama ya hami ham, ita ce dabbar da aka kare ta, ma'ana an ba ta kariya, ta sami rigar kariya. Saboda ita ma akwai wasu haihuwa da za ka ga wajen malaman tafsiri suna bayani, dabba in ta haihu ɗa kaza namiji ko ɗa kaza mace zuwa lokaci kaza, to ta zama ham.
Shi kan nan za a bata kariyar da ba za a kenan. Dukkaninsu dai wannan sunaye ne na dabbobi waɗanda mushrikai suke canhawa. To shine Allah ta'ala ya kore wannan canhi, ya ce ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Allah bai sanya wata dabba ba da ake ce ma bahira ko sa'iba ko wasila ko ham. Walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Sai dai kawai kafirai su ne suke ƙirƙirar ƙarya suna jinginawa ga Allah, kuma mahi yawan su basu da hankali. Na'am. To alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama wa alaikum salam. Nashid. Nashidi bai da matsala. Wannan nashidi wanda ake rairaya wa ɗalibai ko wanda kaga za ka ga nashidi dukkanin shi ‘'yan waƙe-waƙe ne wanda suke da ma'anoni masu kyau, ko suke karantar da tarbiyya, ko suke zaburarwa akan neman ilimi. Wannan ba su da matsala. Kamar yadda aka gayi cewa kenan su wannan waƙe ko nashidi wannan gwalgwadon abin da ke cikinsu ne. In abin da ke cikinsu ya zama mummuna, to sun zama su ma haram. In kuma ya zama mai kyau, to ba su da matsala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوه الا بالله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.